أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه السادة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da yau, za mu ci gaba da shirinmu. Za mu fara ta inda muka tsaya a shirinmu na jiya, akan yadda saurayi na gari zai gina kansa, ko kuma hanyoyi da saurayi zai bi ya zama saurayi na ƙwarai. Mun karanta hadisai da suka gabata a cikin darasinmu da ya wuce, inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana akan cewa akwai wasu mutane da za su shiga inuwan Allah ranar tashin kiyama, su bakwai. A cikin wa'annan mutanen, Annabi ya ambaci shabun nasha'a fi ibadatillah, saurayi wanda ya tashi rayuwarsa ga baki ɗaya a cikin ibadan Allah. Wannan shi ma yana cikin wannan inuwan nan na al'arshi ranar lahira. To, sai muka sake ambaci inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a asar akan cewa inna Allaha yuhibbu ash-shabba ta'ib, wa fi riwaya inna Allaha yuhibbu ash-shabba allazi yufni shababahu fi ta'atillah. Allah yana son saurayi wanda kullum yana cikin komawa ga Allah, yana tuba ga Allah. Sa'an nan yana son saurayi wanda wato dukkan rayuwansa zai kammala ta, ƙuruciyansa zai kammala ta a cikin biyayya ga Allah. Lalle wannan mutumin nan Allah Maɗaukakin Sarki wato yana son sa, zai sanya shi a cikin masoyansa. Idan aka ce masoyan Allah kuma, su ne wanda akwai mu'amala ta musamman tsakaninsu da Ubangijinsu. To, a nan kada saurayi ya ce, to ni yanzu na girma kaɗan. Dama idan aka ce saurayi, ashab, shine tun daga shekaru 18 lokacin balaga har zuwa cikawa 40, duka za su shiga ƙarƙashin wato samari. To, Allah ya sa saurayi a lokacin farkon wato samartakan shi bai samu ya gina kansa ba, kada ya ce lokaci ya wuce ni. A'a, lokaci bai wuce ba. Ai akwai wani babban ƙofa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bar mana ita. Duk lokacin da mutum ya zauna ya yi nazari, ya koma ga Allah, to lalle Allah Maɗaukakin Sarki zai buɗe masa wannan ƙofan ya shiga, ita ce ƙofan tuba. Kamar yadda ya zo a hadisin nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ƙuraishawa suka zo wajensa, suka ce masa, ya Rasulallah, da suka zo gabansa suka ce, ya Muhammadu, ud'u lana rabbaka an yaj'ala lana as-safa zahaba. Ka roƙa mana Ubangijinka ya sanya mana dutsen Safa ɗin ya canja mana shi zinari. Idan ya canja mana shi zinari, za mu yadda mu bi ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, fada'a Allah fa'atahu Jibril. Da ya roki Allah, Allah ya aika masa da mala'ika Jibrilu, ya zo nan take. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi wani matsayi da babu abin da zai tambayi Allah, Allah ba zai amsa mishi a lokacin ba. Ko kuma Allah ya bashi zaɓi, ya zaɓa abin da ya ga zai fi kyau ga al'ummansa. Shi kuma yawanci irin wannan idan zaɓi Allah ya bashi, yana zaɓa wa al'ummansa abin da ya fi alkhairi, abin da ya fi sauki, ko kuma wani lokaci yana dangana al'umman a hannun Allah Maɗaukakin Sarki da yake inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. To, sai mala'ika ya sauka ya ce wa Annabi Muhammadu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji addu'anka, kuma ya ce zai canja musu wannan dutsen nan na Safa ta zama zinari, amma da sharaɗi. Faman kafara minhum U'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Duk wanda ya kafirce bayan wannan mu'jizan nan, to lalle ni zan kwatanta masa azaba da ban taɓa kwatanta wani ɗaya daga cikin talikaina ba. In shi'ta, amma idan ka ga dama. Mala'ika Jibrilu ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ga dama zan canja musu wannan dusin na Safa ya zama zinari, amma idan suka kafirce to zan kwatanta musu azaba da ban kwatanta wa wani daga cikin talikaina ba. Wa in shita, idan kuma ka ga dama, fatahtu lahum baba tauba war rahma. Idan ka ga dama zan buɗe musu ƙofan wato karɓan tuba da kuma ƙofar rahma. Ba zan rufe wannan ƙofan ba muddin ɗaya daga cikin al'ummanka ya ji wa'azi ko ya zauna ya yi nazari a lamarinsa, a rayuwansa, sai ya koma ga Allah ya tuba, to lalle wannan ƙofan a buɗe take. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shike shi nabiyun rahma ne, Allah ya ce mishi wato ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mu dama ba mu aike ka ba fashe ka kasancewa al'umma rahma ga talikai ga baki ɗaya. A nan Annabi ya ce bal babu tauba war rahma, ya Allah, ni na zaɓi wa al'ummata ka buɗe musu ƙofan tuba da kuma ƙofar rahma, ya fi akan ka sanya musu wannan dusan ya zama zinari. To ɗan uwana saurayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa mana wannan ƙofan tana nan a buɗe. Duk wanda ya ji wa'azi, ya ji ayoyin Allah, ya ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji maganganun bayin Allah salihai, sai ya fahimci cewa ai shi da tafiyan da yake yi ɗin nan ba daidai ba ce, saboda haka yana so ya canja ta, zai tuba wa Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa tubansa. Ai an ce atta'ibu min zambi kamar la zambala, duk wanda ya tuba daga zunubi to lalle zai kasance kamar wanda bai da zunubi. Ya zo a asar an ce Allah ya sanya wa kowane ɗan adam mala'iku wa'inda suna kula da shi. To sai ya sanya guda biyu su ne suna rubuta ayyukan ɗan adam. Idan ka yi aiki mai kyau na alkhairi za su rubuta, idan mutum ya yi aiki wanda ba shi da kyau za su rubuta. Amma sai Allah cikin rahmansa ya sanya mala'ika wanda zai rubuta lada ɗin nan shine yana da shugabanci akan wanda zai rubuta alhaki da zunuban da mutum zai yi. Cikin rahman Allah, duk lokacin da mumini ko musulmi zai aikin lada, nan take wancan zai rubuta, da yake dama shi ne shugaba. Amma idan mutum ya yi kuskure, wancan ba zai rubuta ba, sai ya tambayi wannan, zai ce mishi kaga wane ya yi kuskure, zan rubuta. Zai ce wato ka saya kaɗan, watakila zai tuba. Ka dakata, watakila zai tuba. Zai jira shi wasu sa'o'i, zai sake ce har yanzu bai tuba, zai ce ka jira shi. Hakanan daga baya idan mutum bai tuba ba, shi wancan zai rubuta. To shi yasa ana son musulmi idan ya faɗi a kuskure ya gaggauta tuba ga Allah. Kana tuba kafin a rubuta wannan tuba zunubin nan, to lalle a nan ne mutum zai kasance cikakken atta'ibu min zambi kamar la zambala, wanda ya yi tuba daga zunubi yana nan daidai da wanda bai yi zunubi ba, wanda ya tuba taubatan nasuha. Ya zo wata riwaya kuma, idan bawa ya yi tuba taubatan nasuhan, Allah zai sanya wannan mala'ika mai rubuta zunuban nan zai manta da wannan laifi da mutum ya yi. Sa'an nan gaɓoɓin ɗan adam wa'inda za su ba da shaida a kan shi ranar lahira, Allah zai sa su manta da wannan abu. Samun ko da sun fara ba da shaida, wannan abin dai ba za su tuna da shi ba. Wasu kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta musu zunubansu, zai shafe su, mala'ikun ma za su manta, gaɓoɓinsu ma za su manta. Daga baya kuma Allah cikin rahmansa ya ce, "Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat." Allah zai canja musu wato kurakurai da suka yi, ya goge su, ya canja su, su zama lada. Saboda haka ina kira ga samari, duk wanda ya ji kiran Allah, ya koma ga Allah, ya nemi gafara, ya canja rayuwansa. To, dama mun ce za mu bayyana hanyoyi da saurayi zai bi ya zama saurayi na gari. To, hanya ta farko ita ce tuba ga Allah. Mutum zai tuba, ya zauna ya nazari, ya ce, "Ni Allah ya halicce ni." Allah Maɗaukakin Sarki yana da daman ya halicci mutum dabba, yana da daman ya halicci mutum ciyawa ko itatuwa, ko ya halicci mutum wani abu wanda ba shi da wato kima kamar ɗan adam. Amma cikin rahamansa sai ka ce ya halicce ni ɗan adam. Allah yana da ikon ya sanya mutum a cikin 'yan adam ma ko wata al'umma daban, sai Allah ya zaɓa maka wato al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan za ka zauna ka tuna a cikin al'umma ma, ai Allah wasu ya hana musu imani. Ga sunan Qurayshawa suna tare da Annabi, amma Allah ya hana su imani, kamar su Abu Jahal da sauransu. Har yanzu akwai wanda ba su yadda da Annabi ba, ba su yadda da addini ba, suna nan kafirai, saboda Allah ya tanadan musu wuta. Sai Allah cikin rahmansa ya baka shiriya, ka zama ɗaya daga cikin mabiyan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban dukkan annabawan Allah, shine shugaban halittun Allah, masoyin Allah, taskar Allah. Ka zama ɗaya daga cikin mabiyansa, masoyansa. Sai ka zauna ka gode wa Allah, ka ce, "To, ina so in gode wa Ubangijina." Godiya kuma Allah ya tabbatar mana akan cewa duk lokacin da mumini ya gode wa Allah, to lalle ni'ima da yake cikinta ɗin nan Allah zai ƙara masa. Inda yake cewa, "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Ubangiji yana ce, "La in shakartum," idan kuka gode ni'ima da muka baku, to lalle lam ɗin nan lamul qasam, na rantse da buwaya na da zati na, zan ƙara muku wannan ni'ima. A nan saurayi sai ya gani irin ƙarfi da Allah ya bashi, ya gani irin imani da Allah ya bashi, ya gani irin annabi da Allah ya zaɓa mishi, ya gani irin addini na musulunci da Allah ya zaɓa mishi, ya gani Alƙur'ani da Allah ya zaɓa mishi, sai ya tuba ga Allah, ya gode masa. Godiya kuma za ta ƙara tabbatar mishi da lafiyan jikinsa, da ƙarfinsa, da imaninsa, da dukkan alkhairai da yake cikinsu. Sai dai godiya tana nan kala-kala. Akwai shukurun bil maqali, akwai kuma shukurun bil af'ali, akwai kuma shukurun bil hali. Akwai godiya da mutum zai iya gode wa Allah da bakinsa, shine zai ce, "Alhamdulillah, ya Allah, na gode maka." Wannan ma lalle wanda yana yawaita ta, lalle zai samu karin alkhairai a rayuwarsa, tunda Annabi ya ce, "Afdalud du'a alhamdulillah." Akwai shukur, godewa da mutum zai yi da af'al, da ayyukansa. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ni'ima, to ka yi ƙoƙari wannan ni'iman ka nemi yardansa da shi. Inda Allah yana ce a je a yi aiki kaza, to maza kada a neme ka a rasa ka a wajen. Inda kuma Allah yana ce wannan wajen abin nan kada a yi, to ka yi ƙoƙari kada a ganka a wajen. Wannan ma gode wa Allah ne da ayyuka. Sa'an nan gode wa Allah da hali. Wa hazihi tab'an min mahamidi akabirir rijal. Wannan shine godewa da manya-manyan bayin Allah da suke wa Ubangijinsu. Duk inda kake, za ka ambaci Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkan aiki da kake yi na alkhairi, kai dai kana shuhudul minna, kana ganin Allah ne kaɗai mai maka wannan dukkan alkhairi.
Kai baka da komai. Wannan shine gode wa Allah, haƙiƙan godiya. Sabida ai Allah ya ce: "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ai wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, wa khalaqa ma ta'maluna, shi ya halicci abin da kuke yi na alkhairi. Anan sai ka gode wa Allah da ya zaba maka aikin alkhairi. Ibn Ata'illah Sakandari yana cewa idan Allah maɗaukakin sarki a cikin hikam ɗinsa, idan Allah ya nufi bawansa da alkhairi, khalaqa alkhaira wa nasabahu ilaik, sai ya halicci aiki na alkhairi ya dangana shi gare ka, a ce wane ya yi aiki mai kyau, alhali aikin nan Allah ne ya halicce shi, kai ma Allah ne ya halicce ka, sai ya dangana aikin nan gare ka dan yana so ya ɗaukaka ka. A nan ana nema a wajen bawan Allah ya samu godiya ta shuhudin minna. To, saurayi zai gode wa Allah akan ni'ima da Allah ya bashi na ƙarfi cikin musulunci. Mun ce abu na farko shine tuba. Kada kuma mutum ya ce, "Ai na daɗe ban nemi tuban nan ba." A'a, kofan tuba yana nan. Hadisin nan shahararre na Abi Musa al-Ash'ari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musi'un nahar, wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musi'ul layl, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha." Wannan hadisin nan yana nan. Annabi yana ce Allah maɗaukakin sarki yana buɗe ƙofan tuba na rahma da daddare har gari ya waye, tana nan a buɗe. Yana neman waye ne wanda zai tuba ya koma ga Allah, ya ɗauki hanya da Allah yake so. Annabi ya ce har gari ya waye. Idan kuma gari ya waye, sai Allah ya sake buɗe ƙofan nan da rana har rana ta faɗo, ƙofan nan a buɗe, ma'ana sam ba a rufe wannan ƙofan, hatta tatlu'a shamsu min maghribiha, har rana ta fito daga inda take faɗowa daga yamma. Wannan lokacin ne in ya zo za a ce babu tuba. Tunda akwai wannan dama, saurayi ya kamata ya gaggauta tuba ga Allah, ya zo ya bi hanyar bayin Allah salihai. Abu na biyu bayan tuba shine tsoron Allah. Tsoron Allah kuma, Sayyidina Umar bin Khattab an tambaye shi akan menene hakikan tsoron Allah. Sai ya ce hakikan tsoron Allah shine Allah yaraka Allahu fima nahak wa Allah yafqudaka fima amarak. Ya ce ka yi ƙoƙari kada Allah ya ganka inda ya yi hani, kada kuma Allah ya rasa ka a inda ya ce a yi. To kaga kai saurayi, sai ka kula da sallah lokuta biyar, ka ba da lokaci ga karatun Alkur'ani, ka fahimci sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu abokanai bayin Allah salihai na gari, ka bi kuma hanyar malamai magabata wanda su burinsu su ɗauki bayin Allah su aje su akan turba mai kyau, su ɗauki hanya mai kyau wanda zai kai su ga yardan Allah. Ba ruwansu da abin da yake hannunka, ba ruwansu ma da duniya. Sai ka zaɓi irin wannan bayin Allah, ka je ka zauna tare da su. Lalle wannan shi ma zai taimaka wa saurayi ya samu ya bi hanya madaidaici. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana bayani akan kissan wato samari waɗanda ana kiransu Ashabal Kahf. Su waɗannan samari suka tashi suka ba da rayuwansu ga Allah. Sai aka samu wani da karensa, ya ce ya ga wayannan bayin Allah salihai, sai ya bi su. Shi karen ma ya zo bin su, suka ce mishi, "A kai ka koma." Ya ce, "Ai ni ma ina son bayin Allah salihai," sai ya bi su. Da Allah maɗaukakin sarki ya fara yi musu karama, ai bai karaman nan ma su mutane ya bar wannan wato dabban nan da take tare da su ba, ya yi musu ne ga baki ɗaya. Shine ana neman saurayi kullum ya zo ya haɗa kansa da bayin Allah salihai. Alkhairi da Allah zai ba su, lallai shi ma zai samu rabonsa. Abu na uku shine karatu. Saurayi ya kamata ya yi amfani da wannan daman Ya fahimci addinin Musulunci ta hanyar karatun ilimi na gaskiya a wajen salihai. Kada ka ce kurum kai za ka fara karatun ilimi, ka bi hanya sai ka fara ilimi kawai daga Bukhari ko Muslim. A'a, wannan ba shi ne hanyar da zai kai mutum ya samu wato hanya mai kyau ba. Hanya da ake so, ka fara ilimi tun daga farko, ka fara daga littattafan da yawancin malamai a ƙasashenmu nan sun yi ittifaƙi ana farawa da su, su ne kamar su Kitab Al-Akhdari da Ashmawi da Izziya da Risala da sauran littattafai na fiqhu wanda za su fahimtar da kai wato hukunce-hukunce na ibadanka. Daga nan sai ka shiga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Arba'una zuwa Riyadu Salihina har zuwa abin da Allah ya kaddara maka. Ba a ce kowane saurayi lalle sai ya fita ya zama babban malami da zai fita ya yi wa'azi ba. A'a, ai ko da hadisi nan da Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, wasu suka ƙara wa muslima. Ai ba ce ilimi wato mai yawa ba. Anan ilimin da ake nufi shine ilimi na saukar da wajibai, fara'idul ain. Saboda haka wato abin da saurayi zai yi shine zai fita neman ilimi. Sa'an nan abin da zai taimaka wa saurayi ya samu albarka a rayuwansa, ya samu tafiya kan hanya madaidaici, shine biyayya ga iyayensa. Kullum idan ya yi biyayya ga iyaye, sun ɗaga masa hannu sun ce, "Ya Allah, ka shiryar da ɗanmu nan, ka sanya mishi albarka," sai Allah ya sanya wa ɗan nan albarka, ya zama shi ma ɗaya daga cikin wato samari masu albarka a tarihin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane guda uku, addu'o'insu Allah baya mayar da shi. Addu'o'i da za su yi, Allah baya mayar da su. Sai ya ambaci, ya ce na farko du'a'ul walidi ala waladihi, addu'an mahaifi da zai yi ma ɗansa, wannan addu'a karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Addu'a na biyu kuma addu'a du'a'u al-mazlum, wanda aka cuce shi aka karɓi haƙƙinsa, shi ma idan ya yi addu'a, lalle addu'a na Allah baya mayar da shi, ko da ba musulmi ba ne. Mutum na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce du'a'ul muslimi ala akhihi fi zahril ghaib, addu'a da musulmi zai wa ɗan uwansa wato a lokacin da baya nan, ya tuna ɗan uwansa ya yi masa addu'a. To kaga anan ma wani abu ne da zai nuna mana mu samari mu je mu samu abokanai wato masu imani. Samun duk lokacin da sun zauna a gaban Ubangijinsu suna addu'a, sai su tuna da mu a halin da ba ma tare da su, kuma wannan addu'an karɓaɓɓe ne, zai shafe mu. Abu na biyar wanda zai taimaka wa saurayi ya samu albarka a rayuwan shi, ya zama shi ma saurayi na gari, ya amfanar da kansa, ya amfanar da al'umma, shine tafiya kan tarbiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa iyaye, ya ce musu, ina neman ku, ku koya wa 'ya'yanku tarbiya na son abubuwa guda uku. Abubuwan nan shine addibu auladikum ala salasi khisal, wato ku yi musu tarbiya akan abubuwa guda uku: hubbi nabiyikum, son annabinku Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa hubbi ali baitihi, da son alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hubbi tilawatil Qur'an, da son Alqur'ani. Wa'annan ma saurayi wato ya sa su a zuciyansa. Duk lokacin da zuciyan bawa ya kasance akwai son Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, akwai son alayen Annabi a ciki, akwai son maganan Allah a ciki, to lalle wannan zai haɗu da albarka a rayuwansa, zai zama shi ma mutum wanda zai amfanar da kansa, ya amfanar da al'umma. To, saura abu na shida shine yawaita nafiloli. Saurayi ya zama yana kula da farilloli da Allah ya faɗa. Sallah lokaci biyar yana yin ta cikin jama'a, yana da ƙarfi zai iya fidda zaka, Yana da nisab, zai ba da farillan zaka, yana da ƙarfi wa zadu wa rahila, zai iya yi hajji. Sa'an nan ga azumi. Dama ko kaliman shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ita ce mabuɗin musulunci. Wa'annan guda biyar ɗin nan, saurayi ya tabbatar da cewa ba shi da matsala a cikinsu. Sa'an nan ya fara yawaita nafiloli. Wa'annan nafiloli shine su ne za su taimaka masa ya samu wato albarkar rayuwansa. Ya zo a tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna musabaka akan nafilolin nan, kamar su Sayyidina Abdullahi ibn Amr bin al-As, shi da yana so ya karanta Alkur'ani kullum ya saukar da shi, wani lokaci kuma yana so ya zama rayuwarsa kullum yana azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce masa, a'a, in za ka yi azumi ka yi shi kamar yadda muke yi, ni ma ina yin azumi, ina kuma barin azumi, ina rayar da dare. Ga shi kissan su dai waɗanda suka zo suka yi alkawari akan cewa wasunsu za su daina cin nama, wasunsu za su daina wato saduwa da iyalinsu, wasunsu kuma za su daina yin bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan labarin, sai ya ce musu, a'a, ai shi addininsa addini ne na rahma, addini ne na sauƙi, ba na tsanantawa mutane ba. Sai ya bayyana musu yadda za su yi. Shi bawan Allah nan ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shawara akan azumi. Annabi ya ce mishi, to ka dinga yin azumin kwana 3 a cikin wata. Ya ce, ya Rasulullah, wannan kaɗan ne. To abin da ake so daga wajen saurayi kenan, ya zama yana da ƙwazo, kullum shi yana tunanin zai yi abu mai yawa. Annabi yana ƙara masa har aka kai matsayin Annabi ya ce mishi, to idan wannan ya yi maka kaɗan, sai ka yi azumin Litinin da Alhamis, wato a wata kwana 8. Ya ce wa Annabin Allah, wannan ma kaɗan ne tunda ina cikin ƙarfi na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, to ka dinga yin azumi na Annabi Dawudu, yana yin azumi yau ya ajiye shi kuma gobe. Ya ce wa Annabi, ina buƙatan afdala min haza, azumi da ya fi wannan. Annabi ya ce mishi, la afdala min haza, babu wani azumi wanda ya fi wannan daraja. Idan kana so ka saya akan yau za ka yi azumi, gobe za ka huta. To ana son saurayi ya kasance yana yawaita nafiloli kamar wayannan bayan Allah salihai. Sa'an nan abu na ƙarshe shine shaja'a. Saurayi ya kasance yana da shaja'a duk lokacin da zai yi aikin addininsa, kada ya damu da abin da abokanansa za su faɗa masa. Mun zo wani zamani da za a ce in an ga mutum yana damu da addini, za a ɗauke shi kamar kanshi bai waye ba. Ko kaɗan ba haka ba ne. Sa'an nan kada ya ji tsoron idon mutane ya hana shi yin ibada ko ya hana shi aiki da Allah yake so. Ya zo a lokacin Sayyidina Umar bin Khattab, Abdullahi ibn Huzafa, Sayyidina Umar ya kai su yaƙi da Romawa, sai aka kama su. Shine shugaban wayannan sahabban. Da aka kawo shi gaban Kaisar malikan Rome, ya ce da shi, abinda nake so da kai, kai wannan gashi saurayi ne, kana da ƙwazo, ka zo mana ka shiga addinin Nasara, zan barka. Ya ce masa, lalle ni ba zan shiga addinin Nasara ba. Ya ce, to in dai ba za ka shiga addinin Nasara ba, sai mun sa ka a cikin, an kawo wani babban tukunya an sa mai a ciki, yake za a sa ka a ciki. Ya ce ai shi mutuwa ba za ta hana shi wato yin ibada ba. Daga nan aka kawo ɗaya daga cikin musulmai, a gaban shi aka saka a cikin wannan mai ɗin nan, ya rasu. Amma shi ko kaɗan ya ce ba zai bar hanyar Allah ba. Sai wannan sarkin nan ya ce da shi, na lura kai mutum ne saurayi mai hazaƙa kuma mai shaja'a, ka zo ka shiga addinin Nasara, lalle ni zan baka ɗiyata ka aure ta, sa'an nan ni'ima da nake ciki na mulki kai ma za a yanka maka waje a baka. Ya ce da shi, ina mamakinka, milkinka nan na Rum duka za ka bani, ka haɗa min da dukkan wato sarautan al'ajam da suke na Kisra da sauransu, duka shugabannin duniya, za ka karɓi mulkin nan ka haɗa ka bani. Ya ce wannan ba zai sa in bar hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Sai shi ya ce da shi, lalle kai wannan na kula mutum ne wadda kana da taurin kai. To yanzu abu na ƙarshe da zan baka shi ne ce ina so ka zo ka yi min kubla wato a kaina, zan ka sumbaci fuskana, Zan barka kuma in bar sahabbai 80 saboda wannan sumbatan. Sai ya ce da shi, lalle wannan kan zan maka. To anan ya zo ya sumbace shi daga fuska, sai aka bar shi, aka bar sahabbai 80 suka koma Madina. Sun zo sun samu Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana gan shi, da yake su sahabbai Allah ya buɗa musu, ya tare shi, ya sumbace shi a fuska, ya ce wannan sumbata ce wanda ka'ita ta wato tsirar da sahabbai 80 ban da shi. To haka ana son saurayi ya zama addininsa kullum yana da shaja'a, ya zama addininsa baya jin tsoron maganar mutane, a addininsa akan gaskiya baya jin wato a ce wannan abu ne abin kunya da sauransu. A'a, musulunci addini ne wanda yana son kunya akan bisa tsarin Allah, kuma musulunci addini ne wanda yana son wato neman wato jawo hankalin mutane, amma ba a ba da izini ko umarni akan cewa duk wani abin da mutane ba sa so mutum ba zai yi ba. A'a, ba haka ba ne. In dai abin Allah yana so, lalle ko da mutane ba sa so, in dai abin bisa kan gaskiya ne, ai ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ina ga lokaci ya kai, insha Allah za mu takaita a nan, sai kuma shirinmu mai zuwa za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.